Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Tare da fatan kuna cikin aminci da ƙoshin lafiya, amin summa amin. Kuna tare da Abba Effects a cikin wannan shiri na ra'ayoyin masu sauraro. Inda za mu karanto muku ra'ayoyinku da kuka aiko jiya akan tsakanin Mami da kuma Momi. Wace ce tafi sanyin hali da kuma haƙuri? Wanda yanzu insha Allahu za mu karanto saƙonnin ra'ayoyinku a kai. Sai dai kuma kafin nan, kada dai ku manta, idan wannan ne zuwanku na farko wannan channel ɗin tamu, Ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe. Muna godiya da goyon baya da kuke bamu a kan wannan labari na Nihad mai taken Tsananin Ƙiyayya na shahararriyar marubuciya Khalisat Haidar, wanda kuma muke fatan za ku ci gaba da bibiyan mu har zuwa ƙarshen labari da kuma wani ƙayataccen labarin da za mu sako muku bayan wannan. Da fatan za ku ba mu haɗin kai, muna godiya sosai da sosai. Saƙon farko ya fito daga hannun Maryam Ishaq, inda take cewa Momin Nihad ko a fuska ma ta fi sanyin hali. Sai saƙo na biyu da ya fito daga hannun Hamza Faruk, ya ce shi ma Momi ta fi sanyin hali, to muna godiya. Adawiya Muhammad take cewa, masha Allah, to ai wannan a bayyane yake, Mami ta fi Momin Khalil sanyin hali, saboda tsananin sanyinta ne yasa har aka yi yunƙurin cutar mata da ‘ya. Allah ya kare ta tunda bata zubda Allah ya kare ta tunda bata zubda mutuncinta a waje ba, alhamdulillah. Allah ya daɗa kare mana yaranmu baki ɗaya na al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To muna godiya, Malama Adawiya. Sai saƙo na gaba ya fito ne daga hannun Momin Abbas daga Madina, ta ce masha Allah, muna godiya muna godiya. Momin Khalil ita ce saboda an nuna mata makirci a fili ne. Momin Nihad tana da haƙuri ita ma, daga Madina Momin Abbas kenan. Muna godiya. Sai saƙo ya fito daga hannun ba suna amma an rubuta User KG. Aka ce godiya ta musamman zuwa ga marubuciyar wannan littafi da kai kanka Abba, muna godiya. To Abba ma yana godiya, sannan kuma ya ari bakin Khalisat Haidar ya ci mata albasa, shi ma ya ce tana godiya sosai da sosai. Sai dogon saƙo da ya fito daga hannun Maman Abdul Saudiya, inda take cewa, a bayyane yake Mami ta fi haƙuri, sai dai tana da abin haushi da kuma sakaci da nuna shariya ga kowa, ciki kuwa har da 'yarta. Wallahi ni dai a nawa ganin idan da laifi da laifin Umma, wallahi ita ma Mami da nata laifin. Kai idan ta wani juyin ma Mami ta fi Umma laifi. Tambaya, menene dalili na da na ce haka? To muna tambayar ki, menene dalilinki? Inda ita kuma ta ƙara amsawa kamar haka. Shin ko kun san Mami bata cika shiga harkar 'yarta ba? Na ɗaya, ba ruwanta da ta fita ko ta dawo. Na biyu, ba ta janta, ba ta bibiyar ta akan harkar karatunta. Na uku, sai dai ta ce ki canja wannan gyale ki saka hijabi. Na huɗu, ba ruwanta da ta ci ko bata ci ba, duk da dai na san ba yarinya ba ce, to amma yana da kyau a matsayinta na uwa tana bibiyar ta akan dukkanin harkokinta, duk da 'ya mace ce ba namiji ba. Na biyar kuma a wannan zamanin yanzu wallahi 'yarka ita ce babbar ƙawarka, aminiyarka. Sannan ka dinga janta a jiki tare da neman shawararta, to ko shakka babu ita ma idan wani abu ya shige mata duhu ke ce ta farkon faɗawa. To ku gaya min, Mami ta yi hakan? A'a, ba ta yi ba. Bari dai na taƙaita haka Abba. Muna godiya, Allah ya ƙara ɗaukaka, daga Maman Abdul Saudiya. To Maman Abdul, muna godiya da wannan dogon saƙo da kuma hujjoji.
Kada dai ku manta kuna tare da Abba Effects a cikin shirin nan namu na dandalin ra'ayoyin masu sauraro, inda muke karanto ra'ayoyin masoya wannan channel ɗin akan tsakanin Umma da Momi, wa ya fi sanyin hali. Idan muka koma saƙonnin ra'ayoyi da ke can group ɗinmu na WhatsApp, akwai saƙo da ya fito daga hannun Mukutar yake cewa Momi ta fi sanyin hali mana, don ita Mami ta buɗa wa General wuta, ai ko da bai yi abin da take so ba. Amma Momi kam sai dai ta yi kuka ko a ƙara mata ruwa, wato drip, don ɓacin rai, amma babu abin da take yi. Inda Maimun Yarima take cewa, "Salam, ni a ganina Momi ta fi Mami sanyin hali saboda Momi ba ta son hayaniya, sannan duk abin da aka yi wa Nihad ba fa ta yin magana." To Malama Maimunu, muna godiya da wannan ra'ayi naki. Da alama dai duka wannan karan yau muhawarar tamu 'yan bayan Momi sun fi yawa. To muna godiya da ra'ayoyinku. Inda Hajiya Ai take cewa, "Wa alaikum salam, a tawa fahimtar Maman Khalil ta fi sanyin hali da haƙuri saboda Maman Nihat nata haƙurin da sanyin hali na fin ƙarfi ne, sai kuma halin tarbiyya da sanin ya kamata. Maman Khalil ba ta son hayaniya, a jininta abin yake. Muna godiya sosai da sosai." To muna godiya Hajiya Ai. Wannan saƙo naki ina tunanin mun kusa ƙarƙare wannan shiri, inda kuma kai tsaye za mu tafi kan ra'ayoyin mutane a kan episode da muka saki a jiya. Amma ga saƙo da ya fito daga hannun Fatima Shehu, ita ma take cewa, "Assalam, Momin Nihad ta fi sanyin hali sosai ma, ai ba za a haɗa ba." Inda Aishatu Ibrahim ma take cewa Maman Nihad ta fi sanyin hali. To muna godiya da wannan saƙonni naku, kuma muna nan ɗauke da wata muhawara da muke tunanin da izinin Allah za ta faranta muku rai akan wannan littafi na Nihad. Saƙon farko a kan episode na 76 muka sa, ga comment ɗin masoyanmu kamar haka. Safiya take cewa, "Kai Abba, duk tuna bayan ne har ka zo ƙarshen labari, a koma wajen Aminu mai gadi ba, mu ga ko ya zauna ko kuwa har yanzu yana nan a raɓe a falon. Ga su Samuna a laɓe a bakin taga, ga mu ma a laɓe a yanar gizo muna jiran mu ji yadda za ta kaya." To muna godiya sosai, Allah ya ƙara ɗaukaka. Maman Abdul Saudiya, to ni ma ina godiya. Inda Hadiza Jibril Gabon take cewa, "Masha Allah tabarakallah, muna godiya sosai, Allah ya ƙara basira da ɗaukaka. Amin summa amin, ina godiya Hadiza. Inda Maryam Ishaq take cewa, "Umma, kaɗan kenan kika fara gani akan naki 'ya'yar muguwar banza, ina innarmu ina yinki over." To saƙonki zai isa wajen inna insha Allah. Inda Asma'u Buba take cewa, "Thank you, Allah ya ƙara basira." To ina godiya sosai da sosai. Sai saƙonni da dama da suka fito amma kuma babu sunan waɗanda suka aiko saƙonnin. Ga Ramlat Yakubu ita ma ta ce masha Allah, Maimun ma ta ce masha Allah. Sai kuma sinke-sinken fatan alkhairi da masu so a samu su episode na gaba. To muna godiya sosai da sosai. Ga saƙon Fatima Idris ma ya shigo take cewa masha Allah. To ni ma na ce masha Allah. Sai ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe domin samun daɗaɗɗen labarai akan wannan tasha tamu mai farin jini mai suna Duniyar Hausa Novels. Muna godiya da fatan Allah Ubangiji ya bar zumunci. Duka-duka kuma a nan wannan shiri na ra'ayoyin masu sauraro ya zo ƙarshe. Ni ne naku a koda yaushe Abba Effects nake ce muku bisalam, sai kun ji mu ɗauke da ci gaban wannan littafi na Nihad mai taken Tsananin Ƙiyayya. Ai kam dai kuma daga ji kun san wannan littafi Ya amsa sunansa na tsananin ƙiyayya, domin ƙiyayya ake nunawa ta kowane ɓangare, ga kuma ɓangaren soyayya duka-duka dai a ciki. Kuma na ce zan kashe Khalil da Nihad idan na yi niyya a cikin wannan labari. Don haka ku bani haƙuri ko na kama su na musu yankan rago, kowa ma ya huta. Bisalam, kwana.